Tambaya kenan ya zo yana so ya san lokacin sallah, sai da ya zauna ya kwana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka nuna mishi lokacin sallah. An fahimta? To yana cikin kuskure yadda ake rayuwa, kowa mutum zai ɗauki waya ya bugu waya, yana so ya tambayi matsala da take da muhimmanci, ko malami sai ya yi tunani ko sai ya kana ina sai ce cikin Kano yake, sunana kaza, ai almajiri ne, ai kaza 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 kaza. To sai fatawa ta zamo arha, kowa zai iya bugo waya ya tambaya, kuma kowa aka tambaye shi baya so ya ce bai sani ba, ko baya so ya ce shi ba, sai ya ba da jawabi. Kafin ya tambaye ka ya tambaye malamai sun kai sun fi a ƙirga. To sai al'amari duk ya zo ya rikice ma kowa, ba wanda duk wanda kaga ya tambaye ka kafin ya tambaye ka sai da ya tambayi wani. Kai ma in ya gama zai ce ai na tambayi wani ga abin da ya faɗa. To abin da yake wajibi akan al'umma da sarki da gwamna da manyan mutane shine, kamar ƙasar Kano kasa ce mai daraja, kasa ce ta addinin musulunci, ya kamata yana da mufti. Duk ƙasashen duniya da kasa ne akwai mufti wanda yake shine muftin garin, abin da ya faɗa shi kenan, baya tashi ba kowa. Yanzu ina karantarwa jami'a ko ina karantarwa masallaci, sai zama mufti komai a tambaye ni, ba daidai, kuskure ne. Shi wanda matsalar ta dame shi, shi ba shi da daman da zai tashi ya je inda zai tambaya, sai buga waya, ai matsala ce dan Allah, wata yar matsala ce, wata yar tambaya ce, kaza kaza. In ya kawo tambaya sai ya ga ba yar tambaya ba ce, babbar matsala buƙatar tunani. To shi yasa sai matsalar addinin ya ta zamo ba ta da kima a wajen mutane. To shine kaga kowa ya samu kanshi cikin halin rayuwar da yake. Malamin an taɓa tambayar shi Hamad al-Ansari, aka bugo waya a Madina kaza ka ce, wa man qala laka ana mufti, waye ce ma ni mai mufti ne? To abin da yake wajibi kenan a kansu, kamar yadda za mu ji sai da Umar ya ce ya faɗa musu abin da yafi muhimmanci a wajen shi kenan, gwamnonin shi su tashi da shi. Kamata ya da sarki da gwamna da manyan mutane a tsaya tsayin daka a saman ma mutane waɗanda suke su ne za su ba da fatawa, a samu mufti guda ɗaya da kuma ofis karkashinsa da matsaloli da za a ta yi. To za a iya yi ma al'amarin alkibla har kafin komai ya zo ya daidaita. Amma kowa ya tambayi, ka tambayi wannan ya halatta maka, wannan ya haramta maka, ka tambayi wannan ya ce matan tasa kuke na, wannan ya ce za a iya mai da ita, in kika tambayi wannan ya ce ai, to shi kenan yaya za a yi a mutunta addini? To sai al'amarin addini ya zo ya fi komai kaskanci. To tun da al'amarin addininmu ba shi da kima a wajenmu, mu ma ba mu da kima kenan. To shi ne kaga halin rayuwar da ake ciki. Allah ya kiyaye. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id an Amrata binti Abdurrahman an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallama annaha qalat in kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ليصلي الصبح فينصرف النساء متلفئات بمروطهن ما يعرفن من الغلس. Nana Aisha ce manzon Allah yakan yi sallan asuba, mata su sallame su kama hanyar zuwa gida, sun lulluɓe su a jikinsu, ba a iya sanin wace ce wannan, wace ce wannan, saboda wace ce wancan, wace ce wannan, saboda akwai sauran jijjifi, akwai sauran duhu, ba za a gane su ba. Farkon lokaci kenan. Akwai wani lokacin da za a yi sallah a ce ana gane kaza, ana gane kaza, dama lokacin sallan guda biyu ne kenan. Qala wa haddathani an Malik an Zaid bin Aslama an Ata bin Yasar wa an Busr bin Sa'id wa an al-A'raj kulluhum yuhaddithunahu an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daga sayyidina Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka rak'atan min as-subhi qabla an tatlu'a ash-shamsu faqad adraka as-subha. Duk wanda ya zo ya kabbara Allahu akbar har ya salla raka'a ɗaya rana bata fito ba, to yayi sallan asuba akan lokaci. Wa man adraka rak'atan min al-'asr qabla an taghruba ash-shams faqad adraka al-'asra. Wanda ya kabbara Allahu akbar yayi sallaci raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, to yayi sallar la'asar akan lokaci. Ko da a ce kafin ya gama sallar rana ta faɗi fa, ko kafin ya gama sallar wancan rana ta fito, saboda ya fara sallan har ya samu raka'a kafin rana ta faɗi, To yayi sallan magarib la'asar akan lokaci, haka asuba.